Jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya dai na ci gaba da zaizayewa a daidai lokacin da jigajigai a cikinta ke ficewa, inda suke bayyana dalilai mabambanta na ficewar tasu. Tun a watan Afrilu, jigo a jam'iyyar kuma sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, Right Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya fice, kuma kamar yadda aka yi tsammani ya koma jam'iyya mai mulki ta APC. Ba shi kaɗai ba ne, akwai 'yan majalisar tarayya irin su Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum mai wakiltar Rano da Bunkure da Kibiya a majalisar tarayya. Akwai Honorable Ali Madakin Gini da ya bar tsagin Kwankwasiya, da kuma Honorable Sani Abdullahi Rogo, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙaraye da Rogo. Na baya-bayan nan dai su ne Right Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, ɗan majalisa mai wakiltar Kiru da Bebeji, shi ma ya sauya sheƙa zuwa APC bayan da shugabancin NNPP ya sanar da korarsa. Ficewar Right Honorable Engineer Sagir Ibrahim Ƙoƙi, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni, ta zo da abin mamaki. Shi ma a jiya Laraba a hukumance sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ta NNPP. Kaɗan-kaɗan dai, kamar ana yi wa jam'iyyar ta NNPP Kwankwasiya kisan mummuƙe. Amma fa har yanzu babban gogon Sanata Kwankwaso da kuma Gwamna Abba suna nan daram a jam'iyyar. Abin tambayar dai shine, me APC take kwaɗaita wa 'yan jam'iyyar NNPP da suke tururuwar shigarta? Ko NNPP za ta iya kai bantanta a zaɓen shekarar 2027, duba da yadda ake yi wa 'ya'yanta ɗauki ɗaiɗai?